Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Sindbad ɗan dako da Sindbad mai teku wanda kuke sauraro daga bakin ne Shari'ar Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, Allah ku taya da addu'a, wallahi kwana biyu bana jin daɗi. So ina neman addu'an ku. So yanzu ma na ɗan samu sauƙi ne, na ɗan je jikin nawa ya ɗan yi lafiya, shi sa na ce ba zan karanto muku hikayen Sindbad. Amma bana jin ma za a iya yau za mu ɗora wani littafi bayan wannan, amma idan dai na ji ɗan samu sauƙi zuwa anjima, so ina iya idan karanta muku Dakarun Zalunci ko da minti 15 ne. Kafin nan dai kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa a tashar mu ta Hausa Novel TV domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Sindbad mai teku ya ci gaba da labari ya ce, muna gab da isa bakin teku kamar an ce mu waiwaya, sai muka hango wasu dodanni guda biyu ‘'yan uwan wannan da muka soke wa ido. Sun nufo wurinmu da sauri, idandunan nan nasu jawur a cikin farin wata kamar barkono, har ma sun fi wanda muka raunata ban tsoro. Da kaninsu sai muka ƙara azama muka isa bakin teku, muka jefa gadajen nan bisa ruwa muka haye. Muna tura ruwa da hannuwanmu. Ko da dodannin nan suka iso bakin gaɓa mun yi nisa cikin teku. Da suka ga babu yadda za su yi su kama mu, sai suka riƙa ɗaukar manyan duwatsu suna jifar mu da su. Suka sami waɗansu daga cikinmu ‘yan gadajen suka kife da su cikin teku suka halaka. Ni kuwa da wasu fatake kaɗan muka tsira daga jifar da waɗannan dodanni. Iska ta yi ta tura gadajenmu da shauri a cikin teku har muka ba tsibirin dodanni baya, muka kasance a tsakiyar teku. Raƙuman ruwa suka yi ta yin sama da ƙasa da gadajen kamar za a kifar da mu. Haka dai iska ta ci gaba da tura mu cikin teku, ba mu san inda muka nufa ba. Abokan tafiyata suka riƙa mutuwa ɗaya bayan ɗaya, muka rage shaura mu uku, ni da wasu mutum biyu. Iska ta yi ta tura mu cikin teku da shauri, yunwa da ƙishirwa suka taso mana. Ba maganar gajiya da rashin bacci, ba maganar gajiya da rashin bacci ake yi ba. Haka dai muka ɗaure iska ta yi ta tura gadonmu cikin ruwa. Can bayan gari ya waye, rana ta fito ta baje haskenta bisa ruwa. Sai muka hangi wani tsibiri can nesa gare mu. Sai muka karkata gadon da muke kansa wanda yake shine tamkar jirgin ruwa a gare mu. Muka nufi wannan tsibiri, muka isa bakin gaɓa muka sauka cikin tsibirin, muka iske shi cike da itatuwa masu ‘ya'ya da tsuntsaye iri-iri suna shawagi bisa itatuwan. Ga kuma ruwan ƙoramu suna gudana ko'ina. Muka ɗebi ‘ya'yan itace muka ci muka ƙoshi, muka sha ruwa, ƙarfin jikinmu ya ɗan dawo kaɗan. Muka zauna ƙarƙashin inuwar wata bishiya muna hutawa. Muka gode wa Allah da ya tsirar da mu daga tsibirin baƙaƙen dodanni da kuma haɗarin teku. Muka ci gaba da zama ƙarƙashin wannan itaciya har dare ya soma yi. Daga nan sai muka share wuri muka kwanta, abinka da gajiyayyu, nan take sai barci mai nauyi ya ɗauke mu. Ba mu yi nisa cikin baccin ba sai wata iska mai ƙarfi ta tayar da mu, muka yi zazzaune muna neman dalilin wannan iska. Sai muka ji wani irin huci mai ƙarfi kamar ana watsa wa wutar gobara ruwa. Mu duba haka sai muka ga wani irin ƙaton maciji shimil, wannan maciji girmansa baya misaltuwa. Ba don yana motsi ba da sai mutum ya ce iccen rimi ne ya faɗi ƙasa aka sassare rassansa aka bar gangan jikin. Wannan iska da tayar da mu daga bacci duk ta hucinsa ce. Kafin mu ankara har macijin nan ya zagaye mu da jikinsa, ya sanya mu tsakiya kamar an zagaye mu da katanga. Sai ya sa bakinsa ya cafko mutum ɗaya daga cikinmu ya haɗiye shi iya kafaɗa. Muka ga ƙafafun ɗan uwanmu na wutsul-wutsul kamar dai yadda ƙafafun kwaɗo kan yi idan babbar jaka ko zalɓe zai haɗiye shi. Daga nan sai macijin ya ƙarasa haɗiye falken nan gaba ɗaya, Sai muka riƙa jin wata ƙara rugugu a cikin cikin macijin nan yayin da ƙasusuwan ɗan uwanmu ke karerayewa. Daga nan sai maciji ya tafi ya bar mu nan cikin tsananin tsoro da tashin hankalin wannan irin mutuwa ta ɗan uwanmu. Muka fashe da kuka muna cewa, wallahi wannan abin firgici ne da tashin hankali. Duk lokacin da muka kuɓuta daga halaka sai mu afka cikin wata wadda ta fita. Da muna murna mun kuɓuta daga baƙin dodo da haɗarin teku, gashi yanzu mun faɗa cikin wata musibar da ta fi ta baya ban tsoro. Babu tsimi babu dabara face daga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan da fari mun tsere wa baƙin dodo, yanzu yaya za a yi mu tsere wa wannan maciji? Daga nan sai maganar bacci ta ƙare, muka tashi muna zagaye tsibirin har muka iso ga wata doguwar bishiya. Muka yanke shawarar mu hau samanta mu kwanta. Saboda tsoron kada macijin nan ya dawo muka haye saman bishiya, muka sami rassa masu faɗi muka kwanta. Ni ina daga ƙololuwar bishiyar nan, abokina yana daga ƙasa na. Ba maganar bacci ake yi ba, ban da zulumi, babu abin da ke cikin ranmu. Zuwa goshin asuba sai ga macijin nan ya zo wajen itaciyar nan da muke kanta. Ashe ya tafi inda muka fara kwantawa bai gan mu ba, sai ya biyo warinmu har zuwa wurin bishiyar. Yana zuwa kuwa sai ya yi rimi ya cafko abokin nan nawa ya haɗiye shi zuwa kafaɗa, ya gama shure-shure sai ya iyar da haɗiye shi. Idanuna suka fito ƙwala-ƙwala kamar za su faɗi ƙasa don tsoro. Ina kallon abin da ke faruwa, na ji ƙasusuwan abokina na karerayewa a cikin cikin maciji. Da ya gama haɗiye shi sai ya juya ya tafi abinsa, aka bar ni shaura ni kaɗai a cikin wannan tsibiri. Bayan gari ya waye ina kan bishiya, na duba ko'ina ban ga alamun macijin nan ba. Da na tabbatar baya kusa sai na sauko daga itaciya, jikina a sanyaye kamar mara lakka. Saboda tsananin tsoro, na tabbata babu abin da zai kuɓutar da ni daga wannan maciji. Kafin gobe war haka ko shakka babu na zama tarihi. Wata zuciya ta ce in faɗa cikin teku mana in mutu da maciji ya haɗe ni, amma sai na kasa aikata hakan. Kun san rayuwa da daɗi. Daga nan sai wata dabara ta faɗo mini a cikin rai. Na je na karyo rassan itatuwa dogaye guda biyar, kowanne ɗaya ya fi ni tsayi sau uku. Na ciri ciyawa na tufka igiyoyi na ajiye su inda zan kwana ƙarƙashin wata bishiya. Da na ga maraice ya fara shigowa, sai na zauna ƙarƙashin itaciyar nan, na ɗauko itatuwa guda huɗu na ɗaure su da kusurwoyin juna, ɗaya a ƙasa, ɗaya a sama, ɗaya a gefen dama, ɗaya kuma a gefen hagu, kamar dai an shata ƙofar wani babban ɗaki. Icce na biyar kuma na ɗaura shi a tsakiya daidai tsawona, na shiga tsakiyar itacen nan na ɗaure tafin ƙafafuna ga icce na ƙasa. Na yi rawani da iccen tsakiya wanda ya taɓa kaina. Na kwanta rigingine tsakanin itatuwan nan sun killace ni ta ko'ina. Can da dare ya yi sai ga macijin nan saƙaƙa ya biyo warina. Ya zo inda nake ya yi niyyar haɗiye ni amma babu dama, saboda itatuwa sun tsare ni ko'ina. Ya juya kowane ɓangare yana neman makamata amma bai samu ba. Ni kuwa na zuru da ido ko ƙiftawa ba na yi saboda tsoro. Macijin nan sai ya tafi sai ya dawo har asuba ta matso. Da dai ya ga babu yadda zai yi ya haɗiye ni kuma ga gari na shirin wayewa, sai ya haɗiyi miyau ya yi tafiyarsa. Da gari ya waye sai na kwance kaina, hannuwana na rawa kamar tsohuwar da sanyi zai halaka. Na nufi bakin gaɓa da sauri ko na samu hanyar fita daga cikin wannan tsibiri, domin na san idan dare ya yi macijin nan zai dawo da tasa dabarar. Don haka ba lallai ba ne dabarar da na yi jiya ta fishe ni yau ba. Ina nan tsaye bakin gaɓa ina addu'a ga Allah da ya koro min da mafita. Sai na hangi wani abu can daga nesa cikin teku kamar jirgin ruwa. Na murje idanuna na ƙara hangawa, babu shakka jirgin ruwa ne, Kuma babba irin na fatake. Sai dai jirgin ba tsibirin da nake nufo ba, yana shirin gilmawa ne ya wuce. Nan da nan na karyo ganyen bishiya na yi ta ɗaga shi sama ina kaɗawa cikin iska, ina kira da ƙarfi domin masu jirgin nan su ji. Allah da ikonsa kuwa sai suka hango ni, sai na ga jirgin ya karkato zuwa inda nake. Da suka zo sai na kwashe labari na duka na gaya musu, suka tausaya mini, suka sa ni cikin jirginsu muka tafi. Na gode wa Allah da ya kuɓutar da ni daga shirin maciji, na tausaya wa abokaina da suka halaka, na yi musu addu'a. Masu jirgi suka kawo mini abinci da ruwan sha mai sanyi, na ci na ƙoshi, na gode wa Allah, na gode musu bisa wannan karimci nasu. Hankalina ya kwanta, ƙarfin jikina ya dawo, na ƙara yin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kuɓutar da ni daga halaka. Sai na ga abubuwan da suka faru sun zama tamkar a mafarki. Ba mu gushe ba muna tafiya, iska kuwa ta yi wa jirginmu daɗi har muka iso ga wani tsibiri mai suna As-Salahidati. Har muka iso ga wani tsibiri mai suna As-Salahidati. Wannan tsibiri kuwa cike yake da itatuwan sandal. Madugu ya ce a yaɗa zango a cikinsa. Aka ɗaure jirgi a bakin gaɓa, fatake suka fita da hajarsu domin yin ciniki. Sai Madugu ya juyo gare ni ya ce, "Bawan Allah, ga shi kai baƙo ne, ka gaya mana cewa kai falke ne wanda ya haɗu da haɗarurruka iri-iri har ka rasa hajarka. Ina so in taimake ka ka koma gida da ɗan abin hannunka, kada ka koma hannu rabbana. Ka san an ce alheri baya da kaɗan. Masu hikimar magana ma suna cewa, yaɗa alheri a gaba, yaɗa alheri a baya, ka tsince shi a gaba. Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya wani irin taimako kake so kai mini?" Na tambaye shi. Madugu ya ce, "Ka sani cewa mun fito gida da wani falke tun da muka sauka a wani tsibiri muka huta, ba mu ƙara ganin shi ba. Ba mu sani ba ko yana raye ko ya mutu, har yanzu dai ba mu ji ɗuriyarsa ba. Da na so sai mun koma gida in nemi iyalinsa in aika musu da hajar, amma yanzu ina so in baka wannan haja kai kasuwanci da ita a cikin wannan tsibiri, ribar duk da aka samu idan muka koma Bagadada, sai a raba ta biyu, ka ɗauki rabi a ajiye wa mai kayan rabi. Ka yadda da haka? In ka yadda da haka in ɗauko maka hajar ka tafi tare da shauran fatake." Yayin da na ji ya ambaci Bagadada, sai na ji kamar ya tsire ni da allura, ashe ma waɗannan fatake na wajenmu ne. Na amsa masa da sauri, na yadda da wannan sharaɗi. Na yi ta gode masa har babu adadi. Madugu ya ce a fito mini da hajar falken nan da ya ɓace. Mai kula da kayan jirgi ya tambayi Madugu wanne suna aka rubuta a jikin hajar. Madugu ya ce wadda aka rubuta wa Sindbad mai teku, wanda ya ɓata a tsibirin tsuntsayen Riki. Wannan baƙo za mu ba kayan ya yi fatauci da su, ribar duk da aka samu sai a raba biyu ya ɗauki kashi ɗaya. Mai kula da kaya ce, ai kuwa hakan za a yi, ka yi daidai ya Ra'isu. Yayin da na ji Madugu ya ambaci sunana, ban san lokacin da bakina ya suɓuce wajen murna na ce, "Wallahi ni ne Sindbad mai teku." Suka kalle ni haka galala kamar masu kallon motsatse. Da na ga dai alamun ba su yarda da zance na ba, sai na tambayi Madugu, "Yalla ka san Sindbad ɗin ne?" "Ni ban san shi ba," in ji Madugu, "amma shi mutumin Bagadada ne. Ana yi masa laƙabi da Sindbad mai teku. Da shi muka baro ƙasar Iraki har muka iso wani tsibiri na manyan tsuntsaye. Tun daga nan sai ya yi mana ɓatan dabo, muna kyautata zaton wata dabba ta cinye shi a cikin tsibirin." Daga nan sai na fashe da kuka, kuka mai tsanani na ce, "Ya kai wannan Madugu amintacce, wallahi ni ne Sindbad mai teku, bari ka ji yadda abin ya kasance haka. Yayin da muka sauka a cikin wancan tsibiri da kake magana, mun tafi tare da wasu fatake domin mu zagaye cikinsa, sai na zauna a gindin wata bishiya mai sanyin inuwa, na ci abinci na sha ruwa, daga nan sai na kishingiɗa domin in huta, sai barci ya kwashe ni.
Yayin da na farka sai na kun tafi kun bar ni. Wallahi wannan hajar tawa ce. Da a ce za mu haɗu da tajirai masu ɗiban lu'u-lu'u a kwarin macizai, da sun shaida ni, domin na shaida musu labarin yadda aka yi jirgi ya bar ni a tsibirin Rikki, da yadda aka yi na baro tsibirin na faɗa cikin kwarin macizai inda tajirai ke ɗiban lu'u-lu'u ta dabarar jefa ɗanyen nama. Lokacin da fatake suka ji jawabina sai suka kewaye ni suna kallo, wasu suka yadda da maganata, wasu kuwa suka ce ƙarya nake yi. Amma yayin da wani daga cikin fataken nan ya ji na ambaci kwarin macizai mai lu'u-lu'u, sai ya ƙara duba na tun daga ƙasa har sama, ya juya ga fatake ya ce musu, ku saurari zance na ya ku ‘'yan uwana, idan ba ku manta ba lokacin da ina ba ku labarin tafiye-tafiyen da na yi da abubuwan ban mamaki da na gano, na gaya muku cewa akwai wani kwarin macizai wanda yake cike da lu'u-lu'u. Babu mai iya shigarsa balle ya kwaso wannan dukiya. Na gaya muku cewa sai dai mu riƙa yanka dabba muna feɗe ta, sai mu jefa naman a cikin kwarin lu'u-lu'u mai yawa zai lulluƙe a jikin naman. Idan tsuntsaye masu farauta sun shiga kwarin, za su ɗauko naman su fito da shi, sai mu kore su mu cire lu'u-lu'un nan daga jikinsu, daga cikin naman nan. Yayin da tsuntsu ya fito da ita, sai na ga mutum a tsaye kusa gare ta. To kun dai san shauran labarin da na faɗa muku, da ƙarshe dai kuka ce labari na ne na zuƙi ta malle, wai babu wani kwarin lu'u-lu'u a duniya. Fatake suka amsa gaba ɗaya, an yi haka kuwa ka gaya mana wannan labari, amma daga ƙarshe muka ƙaryata ka. Falke ya wura Sindibad ya ce, to wannan shine mutumin da ya fito tare da dabbar da na jefa, kuma ya bani dukiya mai yawa wadda tamaninta baya misaltuwa. Ya gaya mini sunansa Sindibad mai teku. Daga nan muka tafi tare da shi har birnin Basra, a can muka rabu ya ce zai nufi Bagdada, mu kuma muka nufi tamu ƙasa. Na gode wa Allah da ya turo shi nan domin ya gaskata labarin da na baku kuka ƙaryata ni. Kuna nan zaune kifin rijiya kawai, ba ku san komai ba sai mutum ya kawo muku labari ku ƙaryata shi. Ni na yarda da shi, babu shakka wannan hajarsa ce. Yayin da madugun jirgi ya ji zancen tajiri, sai ya matso kusa gare ni ya dube ni da kyau ya ce, yaya yanayin hajarka take idan har gaskiya kake faɗa? Abu kaza da abu kaza ne a ciki, na amsa masa. Na kuma ƙara tuna masa wasu abubuwa da suka faru yayin tafiyar mu a cikin jirgi daga Basra zuwa tsibirin da suka bar ni. Daga nan sai ya yadda lalle dai ni ne Sindbad, ya rungume ni cikin ƙirjinsa yana cewa, wallahi ya shugabana, labarinka abin mamaki ne da ban tausayi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kuɓutar da kai daga halaka ya kuma sake sada ka da hajarka. To jama'a, a nan za mu dakata daga karanto muku littafin hikayar Sindbad mai teku da Sindbad ɗan dako, wanda aka ciro daga cikin littafin labarin dare 1001, sabuwar fassarar Professor Ibrahim Malumfashi, Ɗanladi Zaid Haruna da Bukar Mada, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku.